Mutane 17 daga cikin waɗanda ke motar ɗaukar amarya a jihar Zamfara rahotanni suka tabbatar da rasuwarsu yayin da suke ƙoƙarin tsallaka wata gada da ta karye a tsakanin ƙauyen Gwalli da garin Gumi. Waɗanda lamarin ya shafa da suka fito daga ƙauyen Fas da ke ƙaramar hukumar Gumi zuwa jihar Kebbi domin kai amarya. Shaidun gani da ido sun ce direban, wanda bai saba bin gadar ba, ya yi yunƙurin kewaye gadar da ta lalace. Motar bas ɗin ta zame daga kan hanyar ta wucin gadi, ta faɗa ta cikin kogin, lamarin da ya kai ga nutsewar motar da mutanen da ke ciki. Ya zuwa lokacin haɗa wannan labari, an gano gawarwaki 17, yayin da wasu mutane biyu suka ɓace. Amarya da wasu fasinjoji da suka fito daga cikin motar kafin faruwar lamarin sun tsira. Da take tabbatar da afkuwar lamarin, hukumar kiyaye haɗurra ta ƙasa FRSC reshen jihar Zamfara ta sanar da cewa mutane 17, galibi mata ne, suka mutu a hatsarin. Kwamandan hukumar FRSC reshen Zamfara, Aliyu Ma'aji, ya shawarci masu ababen hawa su guji tafiye-tafiye da daddare, su daina yin lodi fiye da kima, kuma a koyaushe su nemi sabbin bayanai kan yanayin tituna kafin su fara duk wata tafiya. Ya kuke kallon wannan lamari? Mu haɗu a comment section.
DW Hausa.